Yau ina tare da Sagir, wato ɗalibin Python. Shi ma koyon Python yake, bai san komai akan Python ba, yanzu ya fara koya. So in dai zai iya fahimtar Python, kai a matsayinka kana ma da laptop kuwa? Bai da laptop, bai da waya, sai dai kawai yana yin practice ne a desktop ɗin da muke da shi a nan e-library. So in dai har shi zai iya fahimta, ajin ka ma nawa ne? Yana bai ma shiga SS1 ba, yana JS3 ne, kar kai ƙarya malam. Yana ma JS3 ne. So in dai har ɗalibin JS3 zai iya fahimtar Python programming, so kai tunanin kuma kai da ka wuce wannan matakin mana. So muddin zai fahimta, I'm very sure kai ma za ka iya fahimta. So don haka ka mai da ka tattara tunaninka ka mai da shi a nan, muddin ya fahimta ya gane, so ina fatan kai ma ka fahimta. So idan baka kalli darussukan mu na baya ba kuma kana tunanin za ka fahimci wannan darasin, wai ka yi kuskure. Ya dole sai ka ga abin da aka yi a baya, kamar foundation ne, ɗaɗɗaurawa ake. So idan baka da wa'innan, ba za ka iya ɗaura abin da ke nan matakin ba. In ka ɗaura zai faɗo ne, ba za ka taɓa fahimta ba. Dole sai ka koma ka fara ɗaura daga ƙasa, ka ɗaura shi zuwa kan sama. So yau Malam Sagir ya tsaya akan darasin set ne. Yau ne matakin shi na farko da ya fara jin kalmar set, zai ma fahimci meye set a cikin Python programming har ya iya amfani da shi. So menene set? Kamar yadda muke bayani, muka ce muna darasin data structure ne ko? Wato data a tsara su. Yawwa, tsara data ko? Shine muka ce data su ne mene? Kamar a ce sunan mutum ko? A ce man for example, shekara 20, number, kuɗi, duk wa'innan abubuwan menene? Data ne. So wannan ne kwamfuta na ajiye su a cikin memory. So kuma kwamfuta za a ɗura mata wa'innan abubuwan ne da yawan gaske. Ka yi tunani a Facebook, sunayen mutane nawa muke da shi a Facebook? Biliyoyi ne, biliyoyi. Duk da dai na san ba Facebook ɗin kake yi ba, amma muna da biliyoyin mutane a Facebook. Mun gane? So kowane mutum a Facebook sunan shi ƙwara ɗaya kawai menene? Data ne. So ya kwamfuta take tattara duka wa'innan sunayen mutanen ta ajiye su a memory, kuma aka zo neman sunan Nuhu, Ali, Badamasi, cikin sauƙi kana searching kawai zai fito. Ta ya ne take iya aje haka? Saboda data structure, yanda aka tsara mata data. So a cikin yanda ake tsara datan mun koyi abin da ake kiran shi da list, yanda ake tsara data a salo na list, da yanda ake tsara data a salo na tuple. So yau za mu koyi yanda ake tsara data a salo na mene? Na set. So idan baka san wa'innan darussukan ba, sai ka koma baya ka ɗauke su in ka manta ma haka. So ya set yake tsara datan shi? Akwai abubuwa da ya kamata mu sani akan set. Na farko, set is unique. Idan muka ce unique, shi wannan set ɗin mu kalle shi kamar wani, wato wani kwando ne da za mu dinga saka data a ciki. Mun gane? Shi ake kira da collection. So shi wannan kwandon ya yake ɗabi'un shi in aka saka mai data? Idan yanzu na saka suna, na saka Ali, sai na ƙara saka wani Alin. So wannan kwandon mai suna set collection ba zai ɗauki Ali guda biyu ba, zai cancelling wannan, ƙwara ɗaya kawai yake ɗauka. Mun gane? So is a unique. In aka ce unique, ana nufin in ya ɗauki abu ɗaya baya maimaitawa. Sai abu na gaba kuma is non order, wato ba a tsare yake ba. Kamar yadda idan ka zuba gero a tiyan gero a cikin buhu ko ka ɗibe shi ka saka a kwando, ba za ka iya cewa wai ga geronka misali, ba ka iya cewa ai ga na farko ga na ƙarshe, ina, baka isa ba. Wannan geron suna nan a cikin kwandonka watsa-watsa. So shi ma wannan shi ake kira non order. So set is unique, bai maimaita abu, sannan duk abin da ka saka mishi kuma ba a tsare suke ba, a hargitse suke. Wannan kenan. So ya ake ƙirƙiran set, wato wannan kwandon, ya ake ƙirƙiran wannan kwandon a cikin Python programming? Na farko za ka ba kwandon suna, sai ka ƙirƙire shi. So misali yanzu a ce ina da wani kwando, bara in kira kwandon da fruit, wato kwandon fruit sunan shi kenan. Wannan ne sunan da na ba shi a memory. Sai in ce daidai yake da, sai in saka wannan curly bracket. So wannan shine na ƙirƙiri set. Wannan curly bracket ɗin, haka ake ƙirƙiran set. So amma wannan set ɗin ba komai a ciki. Idan ina so in saka mai abu a ciki, idan na wurin ƙirƙira, sai in fara saka mai abubuwa a ciki. Misali in ce 20, 70, 80, misali in ce man, Zainab.
Zan iya ƙara abubuwa da yawa. So wannan shi ne na saka mishi mene? Datas a ciki, na saka mai element a ciki. Kowane element za ku ga ina raba shi da comma. Ko? Idan mun tuna a list mun ce element ɗin farko me index ɗin shi? Zero ko? Wannan shi ake kira da index. So amma me yasa list yake da index? Saboda list ya zo a tsare, shi is order. List a tsare suke, an san na farko, an san na biyu, an san na uku, an san na ƙarshe. Amma shi fa wannan kaman gero ne a kwando, kaman gero ne a tiya. Baka isa ka ce ga geron farko ba, baka isa ka ce ga geron ƙarshe ba. Ka fahimce ni? A ce ga su a tiya ba haka irin. Baka isa ka ce wannan dawan ko wannan geron shine na farko ba. Baka isa ka ɗauki wannan ka ce shine na tsakiya ba. So haka set yake. Duk wa'innan abubuwan da muka ga a nan ba mun sa su a tsare ba, to a cikin memory a hargitse suke, a tawarwatse. Ba ta san na farko ba, ba ta san na ƙarshe ba. So don haka ba shi da index. Ba za ka iya cewa wai ga index zero ba, ga index ina, ba shi da index. Eh, set bai da index. Shi kawai abin da ya sani shine baya maimaici, sannan a hargitse yake, kuma bai da index. No index, set bai da index. So ga yanda ake aje data a cikin set nan. So wannan datan za kuma ka iya sa shi programmatically wurin ɗaura datan, sai ka ce fruit. Idan ka kira sunan fruit ɗinka, set ɗinka, sai ka ce dot add. So wannan shine mene? Sai ya ɗaura element a ciki. Sai misali a can a nan saka 83. So na ce fruit dot add, wato ya ɗaura 83. So zai ɗaura shi a cikin wa'innan ne. Sannan akwai fruit dot remove, shi kuma wannan cirewa. In na ce a cikin wa'innan da muke da shi zan iya cewa ya cire 70, sai in ce fruit dot remove 70, wato fruit ya cire wannan 70 ɗin. Sannan akwai fruit dot discard. Discard ɗin yana nufin shi ma cirewa ne. Da remove da discard aikinsu ɗaya. Misali ina son in cire man ɗin nan, in ce fruit dot discard man. So shi ma discard ɗin nan cirewa yake, remove cirewa yake, add ɗaurawa yake. So wannan shine, mun ga yadda ake ɗaura element a cikin set, mun ga yadda ake cirewa. Me yasa ba za mu iya canza abin da ke cikin set ba? Saboda ba za mu iya ciro specific element ba. Sannan fruit ma na da pop. Za ka iya cewa fruit dot pop. So duk wanda ya zo kan shi kawai zai popping ɗin shi. Idan ya popping ɗin shi sai ya nuna mana wani abu ya cire. Misali idan ka ce fruit dot pop sai aka yi sa'a ya cire Zainab, so za mu ga ya nuna Zainab. Idan muka yi printing ɗin wannan ba, muka ce print dot pop, zai cire. Idan ya cire sai ya faɗan mana kuma me ya cire. Amma su wa'innan ba sa faɗin me suka cire, sai dai ka neme su a list ɗin ka gani ka rasa. Amma shi idan ya cire zai faɗan maka ga abin da ya cire. So yanzu mun ga yadda ake ɗaurawa, mun ga yadda ake cirewa. Abin da ya sa ba za mu iya canza element ɗin da ke ciki ba, saboda za mu iya zuwa mu ɗauki element ɗin ba specifically. Dalili kuwa shine set ba a hargitse yake ba, a tsare ba. So me za mu iya yi da set idan muna da element da yawa haka a ciki? So mu ƙaddara yanzu ina da set guda biyu na lambobi. Misali ina da wannan set ɗin N1, sai na yi haka 1, 2, 3, 4, 5. Sai na ƙirƙiri wani set shi kuma sunan shi N2. Sai na ce shi kuma 1, 2, 4, 6, 8, 10. Mun gane? So yanzu ina da set ɗin nan guda biyu. Ka kalla kamar a ce kana da kwando ne na tumatir guda biyu, da wannan kwandon da wannan kwandon. Mun gane? Ba za mu iya cewa ga na farko ba, a nan ba na sa 1, 2, 3 ba, ita babu ruwanta, a hargitse suke. A nan ne muke ganin su kamar a tsare. A wurinta a memory a hargitse suke, bata san na farko ba, bata san na ƙarshe ba. Haka ma wannan. So amma akwai abin da za mu iya yi shi ne, wannan ba 90 ba ne nan. Za mu iya yin wani abu, za mu iya tambayan ta abubuwan da suke kamanceceniya. Kamar misali a ce a wannan kwandon da wannan kwandon ta ɗauko mana tumatiran da suka fara ruɓewa. So duk tumatir ɗin da ya ruɓe da wanda tumatir ɗin da ya ruɓe a nan za ta cicciro su. Za mu iya cewa ta ɗauko mana tumatir ɗin da a jikinsa akwai green. Za ta ce okay, to in a wani tumatir ɗin da akwai green a nan da akwai green a nan, sai ta cicciro waɗanda suke da green a jikinsu. Ka gane?
Za ta iya yin wannan. Amma idan ka ce ta ciro abu ɗaya, so ya za mu yi haka? Akwai abin da muke kiran shi da intersection, wato shine za mu duba akwai abu a nan, akwai abu a nan, sannan akwai abu a nan guraren. Za mu iya yin haka, sai mu ce to N1, sai ka ce intersection. Intersection shine abin da yake dubawa shine intersection N2. Wai akwai wani abu ne akwai shi a nan kuma akwai shi a nan, shine abin da wannan zai faɗa mana. So yanzu ina tambayan ka, me akwai shi a nan kuma akwai shi a nan?
Akwai one.
Akwai one.
Akwai two.
Akwai two, akwai four.
Su kenan.
Su kenan ko? So wa'innan su ne intersection ɗinmu. Idan muka yi printing wannan a program ɗinmu, kana tambayan kwamfuta ne wai ta faɗa maka me a ciki akwai shi a nan ko me akwai shi a nan, shine intersection, shine ta nuna maka ga su nan 1 2 4. Mun gane? So bayan nan kuma muna da abin da ake kira da union. Union kuma shine haɗa kai, ce ɗan wancan ‘yan layin Madugu da ‘yan layin wata tsiya ne su zo su haɗa kansu su zama abu ɗaya. So shi ma haka a nan, idan muka ce abubuwan da ke N1 da abubuwan da ke N2 su haɗa kansu, shine N1 union N2, wato su haɗa kansu. Idan aka ce su haɗa kansu, me ake nufi?
Su koma guri ɗaya.
Exactly, su koma guri ɗaya. So a nan me za su koma guri ɗaya? Dukkansu za su haɗe. Zai zama ba muna da 1 1 ba, so ɗaya za a ɗauka. 2 2 ko shi ma ɗaya za a ɗauka. Kamar yadda na faɗa maka, ita ba ta maimaita mene? Ba ta maimaita element. So duk waɗannan masu guda biyu ɗaya ɗaya za ta ɗauka, sai ta saka sauran, sai ya zama muna da 1 2 3 4 5 6 8 9. So haka za mu gani. Wannan shine union ɗinmu, haɗa kai kenan. Bacin union kuma akwai abu na gaba. Idan muka ce difference, wato bambanci, difference wato N1 difference N2, kamar ka ce N1 minus N2, wato tambaya kake wai menene akwai sa a N1, a sorry kai, menene idan aka cire sa a N1, aka cire abubuwan da suka yi iri ɗaya a N1, aka cire su, za su ragu a N1. Ka fahimce ni? Kamar yanzu a nan idan aka cire 1, aka cire 2 2 ɗin nan, abubuwan da suke a N2 idan aka ciccire su a N1, me zai ragu? Shine difference ɗin. Bara in maimaita: abubuwan da suke a N2 idan aka cire su a N1, me zai ragu? So yanzu mu kalla mu gani me zai ragu. Abubuwan da suke a N2 sannan a cire su a N1, me zai ragu? Me zai ragu idan aka ciccire abubuwan da suke a nan? Me zai ragu a nan?
Za ka cire abubuwan da suke a nan.
Eh, me zai ragu a nan ba? Ka ga dai za a cire 1, za a cire 2, za a cire 4, so 3 da 5 ne kawai za su ragu. Ka fahimce ni kuwa? Da gaske ka fahimta? Bara mu maimaita. N1 difference N2, wato menene abubuwan da suke iri ɗaya a cikin wannan, idan aka ciccire abubuwan da suke iri ɗaya, so me zai ragu a shi wannan, tunda shi aka sa a farko, me zai ragu? Ka gane? Yawwa, shine in aka cire 1, ba akwai 1 a 1 ba, za su tafi da juna. 2 2 za su tafi da juna, wannan ma su tafi da juna, wayannan ba masu a ciki ko? To tunda an cire wannan, wayannan ne kawai za su ragu. Ka gane? Shine difference. Bacin shi kuma akwai abin da muke kira da asymmetric difference. Za mu zo kan asymmetric difference idan muka zo practical. A practical ma sai an fi fahimtar shi. Wannan ma muka je practical yanzu za a fahimci komai da komai. Akwai tambaya akan set? So mun ga yadda za a ɗaura element akan set, mun ga yadda za a cire, sannan mun ga yadda za a gano bambanci, yadda za a sa su haɗa kai, kuma yadda za a gano me akwai a can, me kuma akwai shi a nan. To wannan shine kawai. Yanzu bara mu je mu yi practical na set ɗinmu. So yanzu mun zo za mu fara practical ɗin. Duka mun fito? So already tana ɗauka. So aka ce kyan ilimi, idan ka koye shi theory, an ma bayani a kan shi, yana da kyau ka zo ka implementing ɗin shi practically, ka ga abin da ka fahimta ya yi daidai da. So duk karatun da ka yi sai an yi practice. So yanzu za mu yi practice ɗin abin da muka koya a jikin allo so that a ƙara samun solid understanding a kan shi.
So let's proceed. So Malam Kamal, yau ka yi joining ɗinmu kenan. So as usual dai, bara in zooming ɗin screen in je kuma in buɗe mana wato folder da muke aiki da shi mai suna wato test ko? Kai kana gani? Good. So a darasinmu na jiya mun yi bayani akan tuple, so yau za mu ɗaura inda za mu tashi akan set. Kamar yadda na ce mana dai, zan ƙara summarying bayanin abin a dunƙule, shi ne cewa shi set yana aje data ne in a random order, wato yanda za ka ɗibo tumatir ka zuba a kwando, baka isa ka kalli wannan tumatir ɗin ka ce wannan ne na farko ba, wannan ne na ƙarshe, baka isa ka yi haka ba. So haka shi ma set yake, baka isa ka ce ga datan element ɗinka na farko ba, ga datan, ko da ka zuba su a tsare. Misali, yanda ake ƙirƙirar set shine kamar yadda na ce, na farko za mu ba shi suna. Idan zan ba shi suna, na ce bara mu yi misali da fruit, ko kuma bara kawai in sa number, nb yana nufin number, in ce is equal to, then sai in sa curly bracket. So haka ake ƙirƙiran set, za ka saka mishi curly bracket ne, then sai ka fara saka element. Bara mu yi amfani da lambobi saboda zai fi mana sauƙi. Sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So bara in ƙirƙiri kuma wani number ɗin na biyu, sa nb2 is equal to bracket 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. So bara mu bar shi haka. So wannan na farkon set ne. A nan za ku ga na sa 1, 2, 3 kaman a tsare suke ko? Muna ji na? Kaman a tsare suke a haka ba? To ba a tsare suke ba. A hargitse suke a memory. Wannan dai ko za ka gansu a nan kamar a yanda suka sa su a haka suke, ina, ba haka ba ne. A hargitse suke a cikin memory. Haka kazalika wannan ma za ku ga na tsara su ko? A ƙa'ida a cikin nan, a ido ne kake ganin su a haka, amma a cikin memory a hargitse suke. Muna ganewa ko? Yawwa. So na farko da na biyun duka a hargitse suke, shi yasa aka ce set is unordered. Sannan idan na saka element guda biyu, set ba zai bar su ba, dole ƙwara ɗaya zai bar mun. Misali na sa 2, na ƙara 3, ba na ina da 2 da 3 guda biyu ba? So yanzu bara na yi printing ɗin shi ku gani. Idan na yi printing za ku ga ba zan ga wa'innan guda biyun ba, ƙwara ɗaya kawai zai bari. Saboda kamar yadda na faɗan maka, baya maimaita element shi. So mun gani ko? Za ka ga gashi nan ya sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Za ka ga wa'innan guda biyun sun ɓace na ƙarshe, wa'innan 2, 3 ɗin. Me yasa suka ɓace? Saboda already akwai su. Mun gane? So set baya maimaita element, shi unique ne kawai. Sannan kuma muka ce is unordered, okay, wannan na riga na yi bayanin shi. Sai to yanzu za mu ga, sannan na ce kuma set za mu iya accessing element ɗin shi through index? Za mu iya? A lallai ka sha kunu. Mun ce ba za mu iya ba. Me yasa muka ce ba za mu iya ba? Hankalinka ba shi a nan. Mun ce ba za mu iya ba saboda set ba a tsare element ɗin shi suke ba. Shi ne muku misali na ce kamar tumatir ne a cikin kwando. Ka fahimce ni? Element ɗin shi ba a tsare suke ba, baka isa ka ce ga na farko ba, ga na biyu, ga na tsakiya. A hargitse suke kawai. Mun gane? Yawwa. So don haka ba za mu iya cewa wai zan ce wai irin a bani index 0 ba, error zai bani. Saboda zai ce shi bai ma san wannan ba. Ka gani? Ya ba mu error. Saboda shi bai da amfani da index, dalili shi ne element ɗin shi a hargitse suke. So zan iya cewa, amma zan iya ƙara element na cire, sai in ce nb.add. Shi ne yanzu na ƙara element, misali sai in ce 30. So idan na yi running ɗin shi nan, na zo nan ƙasa na yi printing, zan ga element ɗina ya ƙaru. Zan ga 30 ta hau. Shi za ka iya ƙara element, za ka iya cire element, amma ba za ka iya ɗauko element ƙwara ɗaya specific ba. Kun gani? Ga 30 nan ta zo. Ka ganta ko? Sannan haka zalika zan iya cire element, shi ne na ce nb, zan iya amfani da dot remove. Idan na ce dot remove ya cire ko, sai in faɗi sunan element ɗin. Bara mu sa 1 wannan ko, za mu ga 1 ya ɓace. Mun gani? Babu 1. Zan iya cewa dot discard. Discard yana nufin mene shi ma? Shi ma ya cire ko?
Shi ma idan muka yi running, za mu ga still dai ya cire one ɗin. In na canza ma, bara in canza in saka kamar four haka, za mu ga ya bar one ya cire four. Ka gani, ga one ɗin amma a gaba four, amma a nan ko ga four ɗinmu nan. Mun fahimci wannan ba? So discard, remove, sai kuma wanne na ce? Sai pop. Shi kuma muka ce meye bambancin pop da su kuma su biyun? Shi pop idan ya cire zai faɗa maka me ya cire, su kuma ba sa faɗa. So idan yanzu muka yi printing ɗin shi, za mu ga ya faɗa mana menene ya cire. Na sa Control C, na ce printing ɗin abin da muka cire, wato pop a dot pop four. Idan muka yi printing, za mu ga ya faɗan mana, ga shi nan, set dot pop takes zero argument. Okay, sorry, bai ɗaukan argument, na manta, ba kamar su list ba ne. So in na sa n dot pop, ka gani, one ya cire mana. Bara mu ƙara running ɗin shi mu gani, mu ga zai iya element ɗin ba zai canza ba dai tunda ba su da yawa. Amma bara in sa nb2 mu gani a su kuma nan wanne ya cire. Shi kuma ya cire wanne? Two ya cire. So mun gane bambancin pop da remove da discard. Shi pop na faɗin me ya cire, remove da discard ba sa faɗi. Yawwa. Shi kuma discard da remove bambancin su shine ɗaya na bada error, ɗaya bai bada error idan babu element ɗin. So wannan kenan. Yanzu mun fahimci ɗaurawa, cirewa. Yanzu sai kuma abin da inda set yake da kyau shine, yanzu idan kana da kwanduna guda biyu, za ka iya cirewa, okay, wane abu ne akwai shi a wannan kwandon, wane abu ne akwai shi a wannan kwandon, sai ka cicciro su. Shi ake kira da mene? Intersection. Set za ka iya yin haka da shi, za ka iya yin abin da ake kira da intersection, shine ka ciro abin da akwai shi a NB a wannan, kuma ka ciro abin da akwai shi a nan, wato kamanceceniyan abin da ke nan da abin da ke nan. Mun gane ko? So ya za mu yi hakan? Yanda za mu yi hakan is very simple. Kawai za ka zo ne ka ce nb dot intersection, ga shi nan ya fito ko? Intersection, sai mu ce nb2. So yana faɗan mana wai abin menene akwai shi a NB, me kuma akwai shi a NB2, ya nuna mana su. So yanzu bara mu printing ɗin gaba ɗaya abin nan, sai mu ga me zai ce mana. So idan muka yi printing, za ku ga su nan, da me da me ya ce akwai. Wai 2 da 4 da 6 ko? Ya ce akwai wa'innan guda ukun, su ne kawai. Haka ne, duk suna nan. Su ne kawai suka yi kamanceceniya, su ne akwai su a nan, sannan mene, akwai su a nan, amma babu su a wani guri saɓanin haka. Good. Sai abu na gaba, yanzu mun fahimci intersection ko? Bara in maida shi can, cire shi a cikin frame. Sai kuma abu na gaba shine muka ce mene? Union. Me muka ce union? Haɗa kai. Mun tuna? Muka ce union haɗa kai shine yanzu za mu haɗa abin da ke nan da abin da ke nan duka su haɗu a guri ɗaya, shine union. So don haka sai mu zo nan, sai in ce bara in ɗauko wannan gaba ɗaya in saka, sai ya mana printing mu ga yanda ya haɗa su gaba ɗaya. Sai muka yi printing, za mu ga an yi unioning ɗinsu, ga su nan. Kun gani? An haɗe su duka gaba ɗaya a wuri ɗaya, sun zama set ɗaya. Amma mene, in ka tuna na ce bai maimaituwa, nan ba ga one ba, sorry kai, nan ba ga two ba, nan ma ba ga two ba, amma ai ba za mu ga two guda biyu ba, ɗaya ne kawai. So inda set yake da kyau kenan, baya maimaita element, shi unique ne. Sai kuma abu na gaba da muka koya shine mene? Difference. Difference wato bambanci. Difference ɗin cewa yayi shine, idan yanzu na ce nb dot difference nb2, wato tambaya nake shine, idan aka ciro element ɗin, aka cire gaba ɗaya element ɗin da ke cikin element ɗin nb2, muna ji ba? Abubuwan da suke a cikin nb2, idan aka cire su a cikin nb1, me zai ragu a cikin nb? Bara in sa nb1 ɗin yanda kun gane. Ina ta cewa nb1 ba wannan a ciki. Bara in maimaita abin da na ce. Idan aka cire gaba ɗaya element ɗin da suke cikin nb1, element ɗin nb2 da suke cikin nb1, idan aka cire su gaba ɗaya, me zai ragu a cikin nb1? Shine bambancin su.
So bara mu yi printing mu ga me ya ragu. Da yanzu na yi running. So ga nan da aka cire gaba ɗaya element ɗin NB2, ga abin da ya ragu nan a cikin NB1. So an cire 2, an cire 2 ko an cire 4, sai mene? An cire 6 ma, tunda su ne kawai suke da ciki. Dan daga nan sai ya rage kawai 1, 3, 5, 7, shikenan. Ga shi nan. Mun fahimta? Yawwa. So wannan shine yanda shine bayani akan intersection, union da kuma difference. Sai kuma abu na ce mene? Asymmetric difference. Na faɗa haka ko? Bara mu maida wannan gurin shi. Asymmetric difference. Wato asymmetric difference shine abin da akwai shi a nan, idan aka cire shi a nan, ban ma san ta ya zan muku explanation ba, bara kawai ku gani dai a dunƙule. Sai mu ce NB, okay, NB in ka sa, sorry, wai na sa difference akwai, yawwa, gashi nan symmetric, wai na ce asymmetric, sorry, ina so in ce symmetric ne. Kamanceceniya kuma bambanci, ka fahimta? Shine symmetric difference. Wato menene suke da kamanceceniyan bambanci? Bara mu faɗe shi a haka. So za mu ɗaukai mu printing sai that mun fi samun kalmar da zan muku amfani da shi wurin bayani ku fahimta da kyau. Yawwa. So idan ka kalla a nan, abubuwan da suke kamanceceniya, abin da akwai shi a nan da abin da akwai shi a nan. Mun tuna intersection ko? Muka ce intersection shine zai faɗo abin da akwai shi a nan kuma akwai shi a mene? Yawwa, akwai abin da yake a NB1 da kuma abin da yake a mene? NB2, shine zai nuna mana ko intersection. To shi kuma wannan symmetric difference ɗin shine abin da yake a NB1, a NB2 kai, ba shi a NB1, sannan abin da yake a NB1 ba shi a NB2, so sai a haɗa su wuri ɗaya, shine symmetric difference. An fahimta kuwa? Eh? Da gaske ka gane, Malam Kamal? Yawwa, shine kawai. Ban san ya zan sauƙaƙa shi fiye da haka ba ne. Abin da akwai shi a NB2 sannan kuma akwai shi a NB1, su za a cire kawai. Sauran kuma da kowanne yake nashi daban-daban sai a haɗe su. Kamar a ce a wannan kwandon akwai baƙin tumatir, a can kwandon akwai, eh, kamar intersection ne, amma kuma wannan bambancin intersection. A wannan kwandon akwai baƙin tumatir, a wancan kwandon akwai baƙin tumatir da jan tumatir. Ka fahimta? So a wannan kuma akwai baƙin tumatir da green ɗin tumatir, a nan kuma akwai baƙin tumatir da jan tumatir. Kun fahimci misali na? So sai a ce to a wannan wanda akwai baƙin tumatir da jan tumatir, a nemo symmetric difference ɗin su wa'innan abubuwa guda biyun. So abin da za a samu a ƙarshe shine wannan baƙin da akwai shi a can akwai shi a nan, shi za a cire. Su kuma sauran da suke mabambanta, green tumatir da jan tumatir, sai a haɗe su. Ka gane? Shi ne kawai symmetric difference. So yanzu sai a je a yi practice ɗin duka wa'innan kalmomin, a yi creating set, a ɗaura element, a goge element, sannan a yi wa'innan operations ɗin a kai: intersection, difference, union. Ka kalle shi sau ɗaya, sai kar ka maimaita, ka ƙoƙari ka tuno da kanka.